Da mazan da matan gaba ɗaya mu gane inda yake mana ciwo. Mace ta gari, miji na gari. Alkhabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wa tayyibatu lit tayyibina wa tayyibuna lit tayyibati, inji Allah. Wallahi mace ta gari sai na gari, yar banza sai yar banza. So in kika bayyana tsiraicinki, dama tsiraitacce zai aure ki. Allah ya sa mu dace. Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shiri na musamman na Tilawa Online TV, shiri da yake ƙara mana abubuwa wanda za mu inganta rayuwarmu da addininmu da lafiyar jikunanmu, kuma shiri ne wanda yake wayar mana da kai domin zamantakewanmu tsakaninmu da iyalinmu da 'ya'yanmu da abokanan zamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora a cikin wannan aiki, ya ƙarfafa mana, kar kuma ya gajiyar da mu. Gare ku masu kunnen ƙashi, ni dai ban taɓa ganin masu kunnen ƙashi irin mata ba. Wai ke sakarya, ke sai kin bayyana tsiraici ne za a soki? Wace irin kwakwale ne kuke da shi? Sai kin fito duniya kin bayyana tsiraicinki shi ne za a sami mai son ki, mai mutunci na me zai da ke? Baki san ke ɓararriyar kwai ba ce? Alewar juji, alewar bola. Me yake ruɗarku ne? Wannan duniyar take ruɗarku? Ku zo kuna fitar da tsiraicinku a midiya wai don a so ku. Wanda zai so ki lalatacce ne irinki. Duk mutum mai mutunci wanda ya san abin da ya kamata, ya san addini, ba zai je tsinci alewa a bola ya sha ba wallahi. Alewa a bola ya je ya ɗauka ya sha. Ko mahaukaci ne ya ɗauka sai ya kakkaɓe, saboda a bola take. Ba sa abin da ke damun ku ba. Na taɓa da wannan misalin. Duk haukanki da rashin tunaninki, idan mutum ya taho da faranti yana tallar kwai, ya ɓara wannan dafaffen kwai, an ɓare shi, sai ya ta sa shi akan faranti, sai kuma wannan kwan ba a ɓare ba, shi ma a sa shi akan faranti, sai a sa gishiri, sai ya ɗauko yana talla. In ya zo gaban ki ya ce ki sai kwai, ko makauniya ce ke, in kika laluba za ki ɗauki kwan ki siya wanda za ki siya, kina jin ɓararren ba za ki ɗauka ba, mai ɓawon za ki ɗauka ki ɓare da kanki ki ci. To haka mace take. Ki suturta kanki baiwa Allah. Abin da aka ɓoye shi ake so a gani, ba abin da ake bayyanawa. Kin bayyana, wannan ya gani, wannan mayan ya kalla, wannan maitan ya kalla, wannan idan shi yana kan kirjinki, wannan idan shi yana kan bayanki, to kuma me zai burge shi? Lahiran nan da gaske ce fa, wallahi sai an je. Hadisin nan malamai maimaita muku suke, maimaita muku suke, amma aka zo ana karanta shi kamar ana ƙara cewa ku zama 'yan iska, ku ƙara fetsewa. Kasiyatun ariyatun milira, an bayyana, an bayyana. Allah ya tsima, Allah ya tsine musu, ce ku tsine musu masu bayyana tsiraicinsu suna tafiya kaza kaza. Amma ka za ku bar 'ya'yanku, ku bar matanku, matan aure. Imagine ka je wajen biki, ka je bikikunan da ake, ka ga abin da ake. Ina ruwa Allah da biki? Biki shi yasa ranar biki zaki matse kina mata aure, ki zo ki titi rawa. Ku shiga hankalinku wallahi. Wallahi lahirar nan sai mun je ta. Kuma duk abin da kika yi sai kin gan shi wallahi ba ki tuba ba. Sai mutum ya je ya samu ustaziya mumina salaha baiwar Allah, ya je auro ta, ta zo ya zauna da ita, tana masa abin da ya dace, yana mata, tana mai biyayya bisa sunna, yana tana masa duk abubuwan da aka ce.
In za ta fita ta gyara jikinta, ta sa hijabi, ta kammala jikinta, sai a koma gefe, munafuka, ai munafuka ce, ai irin waɗannan masu sa hijabin. Wai yanzu masu sa hijabi su ne munafukai a idan al'ummarmu. Duk macen da za ta kammala jikinta, ta sa hijabi, ta sa liƙabi, ita ce munafuka, a gunguma ce a matanmu yanzu. Hai, rabu da ita, munafuka, ta zo wani kumu kumu ya ce mage, ta lulluɓa jikinta da hijabi, ta sa liƙabi, munafukai ne. In suka sa liƙabin nan zaka suna wani kirkir da ido suna kallon mutane. Za ki bayani wallahi. Za ki gane ke da ita wace ce munafuka ran da aka je lahira. Ku shiga hankalinku fa. Duniya ina gaya muku ta ƙare, kuna ganin wasa ne ko? Wallahi ta ƙare. So ki shiga ki ta musulunci, ta mutunci. Ki koya ma ki shiga ta musulunci, ta mutunci. Ba dole sai an sa hijabi, akwai wanda akwai kayayyaki da ake sa wanda suke lulluɓa jikin mutum, ba nuna tsiraici ba komai. To ke fitsararriya, ƴaƴanki ya za ba za fitsararru ba? Kuma Allah shi zai tambaye ki akan renon da aka baki. Ba ruwan Allah da kuɗinki, ba ruwan Allah da shugabancinki, ba ruwan Allah. Wallahi dukan tsiya za ku sha a lahira, wallahi in dai ba ku tuba ba. Haka kike so in soki? Kin matse, kina ta karkace karkace, kina ta wani, sai ka ce yar wuta, ki ta wani kobaro, kina wani turo ƙirji a haka an kisan kin. Ya za mutumin kirki ya so irin wannan? Su har wani cinyewa ne suke ganin su fito su yi ta karkace karkace, so su yi ta lankwashe lankwashe. To za ki burge? Wani dare ne je ma ke bai gani ba. Allah ya shiryar da ku. Ku shiga hankalinku, da mazan da matan gaba ɗaya, mu gane inda yake mana ciwo. Mace ta gari, miji na gari. Alkhabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wa tayyibatu lit tayyibina wa tayyibuna lit tayyibati, inji Allah. Wallahi mace ta gari sai na gari, yar banza sai yar banza. So in kika bayyana tsirecinki, dama tsiretacce zai aure ki. Allah ya sa mu dace. Kana manta da subscribing da sharing da comment. Nasiha ce. Ma'assalam.